Muminai su ne waɗanda idan an ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatansu suke tsorita saboda ganin girman Allah da kuma kwarjinin Allah a zukatansu. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Ubangiji ta'ala alqur'ani, zadatum imanan, wannan sai ya kara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma za su suna dogaro ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan siffofi ne na wato ainihin mu'mini bayin Allah. Idan an ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatansu sai su tsorita. Wannan ne mutum zai auna imaninsa. Idan an ce Allah ya ce, sai ka ji wani zuciyanka ta yi wani ras, tana ganin girman Ubangiji ta'ala. Idan an ce ka ji tsoron Allah, to sai ka ji tsoron Allah ya shiga zuciyanka, sai ka ga girman Ubangiji subhanahu wataala. Yanzu wannan mutumin da ya samu dama zai lalata da yar babbansa, sai masa aka yi ittaqillaha wala tafudda al-khatama illa bi haqqihi. Ka ji tsoron Allah, kada ka buɗe zobbe sai da haƙƙinsa, kar ka buɗe budurci na ba ta hanyar aure ba. Shikenan sai jikinsa ya kama rawa, ya ji tsoron Allah ne. To kaga wannan mumini ne. Duk wanda za a ce masa Allah ya ce, ga girman Allah a zuciyarsa, to mumini ne. Duk wanda za a ce masa ka ji tsoron Allah, ya bar abun da yake na sabon Allah, to wannan mumini ne. Amma wanda yake ba mumini ba, ba fasiki ba, in ka ce masa ya ji tsoron Allah, sai ya ce ka rena masa hankali ne, ka rena masa hankali ne. Saboda haka kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahu ittaqillaha akadhathu al-izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam wa labisal mihad. Idan ka ce masa ya ji tsoron Allah, to sai wata izza ta ɗauke shi ya ƙara yin laifin ma. Ni za ka cewa da ji tsoron Allah, wato ba da tsoron Allah, sai je afka wa wannan laifin da ake hana shi. Wannan ba mutumin kirki ba ne, ba mumini ba ne. Yasa Allah ta'ala ya ce wutar jahannama ta ishe shi, tir da shimfiɗa wutar jahannama. To in kai mumini ne, in an ce maka ka ji tsoron Allah, ba za ka ji haushi ba. In ka ce wa alƙali ittaqillaha, ba ka rashin gaskiya, sai ka ce wa alƙali, alƙali ka tsoron Allah, me kake nufi? Kana nufi maka adalci ba. Aka ce to a nan ba za ka ladabtar da shi ba, sai dai ka ce razaka Allah taqwa, ka ce Allah ya azurta ni da tsoron Allah, shikenan ya abin da za ka yi. To ai ba wata wasiyar da ta wuce wannan. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ta'ala ya ce mun yi wa waɗanda suke kafin ku wasici da ku ku ji tsoron Allah. To da haka duk mutum da ya ce maka ka ji tsoron Allah, to ba abokin faɗa ba ne wannan, nasiha ya maka, dole ka yi ta da ita, kuma ko da ya faɗe ta da mummunar manufa, kaga ko ba za ka fassara ta da mummunar manufa ba, sai dai ka ce Allah ya azurta mu da tsoronsa. To kaga ko alƙali ne a kotu aka yi hukunci wanda aka ba rashin gaskiya ya ce ka ji tsoron Allah alƙali, kaga yana nufin kenan bai ji tsoron Allah a hukuncin ba. To abin da zai ce shine me? Ya ce Allah ka azurta ni da tsoronka, razaqani Allahu taqwahu, Allah ya azurta ni da tsoronsa. Amma ba za ka ce Allah da da shi ya rashin kunya ko ya ce kai ba adali ba ne.